Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu, yau kuma gashi mun zo Badar. Allah ta'ala cikin aya ta 123 ya ce, "Walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun." Albadar, an yi maganganu guda uku akan meye Badar. Wasu ce sunan wani mutum ne Badar, an kira shi Badar saboda kyan fuskarsa kamar wata kenan. Wasu ka ce a rijiya ce Badar, wannan rijiyar saboda in wata ya zo zai wuce, saboda kyan ruwan da haskensa ana hango watan a kai, sai ake kiran wannan rijiyar Badar. Wasu ka ce a wannan alƙaryar da muke gani a ita ce wato Badar, sunan gari ne, wato ko sunan rijiya ko sunan mutum ko kuma sunan gari shine Badar. To wannan guri shine inda aka yi wannan yaƙi na Badar, wanda ya faru a ranar Juma'a 15 ko 17 ga watan Ramadan, hijira ta shekara 2 bayan hijira, wato 17 ga watan Ramadan, ranar Juma'a. Kuma an yaƙi ne da rana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar gari ranar Asabar, ya yi kwana 5 ko 6 ana ta shirye-shiryen wannan, har aka zo wannan guri da muke gani, Badar. Abin da ya faru a wannan guri a taƙaice muna iya kasa shi zuwa kashi bakwai. Kashi na farko shine abin da ya jawo yaƙin, shine fitowar Annabi alaihi salatu wasalam da wani shashi na sahabbai wanda adadin su baki ɗaya 300 ne, ko da 19, ko da 13, ko da shida, ko da biyar. Mafi ingancin ruwaya 300 ne da bakwai. A cikinsu akwai mutum 66 su ne muhajirun, raguwan duka daga ansar ne. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya kasa tutar wannan yaƙi zuwa kashi uku. Akwai babbar tuta, ita ce ya ba Mus'ab bin Umair. Akwai kuma tutar muhajirun ya ba Ali bin Abi Talib. Akwai kuma tutar ansar ya ba wa Sa'ad bin Mu'az ko kuma Hubabu bin Munzir. To waɗannan su ne wato kamar shirye-shirye da aka yi. Kuma waɗanda sahabban nan mutum 70 su ne suke da raƙuma, raƙumansu guda 70 ne. Mutum biyu daga cikin su suke da doki. Duk wannan abu na ɗin mafi yawa a ƙasa ake tafiya, wasu ma canjin hawa ake, sai wannan ya ɗan hau raƙumi ya ba wannan, shi ma ya ɗan ɗana, ya ba wannan, shi ma ya ɗan ɗana. Haka aka dinga har aka iso wannan guri wanda kilomita 150 ne daga Madina, masallacin Annabi, zuwa wannan guri. Haka muka yi wannan tafiya. Gashi a mota muka taho, amma jibi yadda muka zo muka tarar da abin nan ɗin. Sannan ɓangaren Ƙuraishawa kuma sun fito da mutum sama da 1000, mutum sama da 1000 suka fito da su. Kaga sun ninka sahabbai kenan kusan kashi uku, yawan su ya ninka sahabbai kusan kashi uku. Kuma dama mun san lokacin da suka taho da waɗannan raƙuma nasu a cikin kasuwancin Abu Sufyan, raƙumi 1000 ne tare da kuɗi dinare 50,000, wanda kana iya ƙiyasta shi da kuɗin Najeriya kamar biliyan 6. Da wannan guri yadda kuke gani shine gurin da aka shata wannan yaƙi, wanda Allah ya ba wa musulmi nasara. Allah ya ba musulmi nasara a wannan guri. A wannan guri ne aka yi wannan yaƙi. Iza antum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa war rakabu asfala minkum. A wannan guri ne Allah ta'ala ya ba wa musulmi nasara. An fara wannan yaƙi da mubaraza. Wannan mubaraza an yi ta ne tsakanin ɓangaren musulmi, suka fito da mutum uku, su kuma suka fito da mutum uku. Akwai Utubatu bin Rabi'a, akwai Shaiba bin Rabi'a, akwai Walidu bin Utubatu bin Rabi'a. Da suka fito, sai wasu sahabbai daga cikin ansar, ansar ne suka fara fitowa, da Mu'az da Mu'awiz da kuma mutum uku ne. Sai suka ce, ai ba ma buƙatar ku, mun zo ne, kuma dai mutanen kirki ne, amma dai mun fi so mu ga 'yan uwanmu. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya fito musu da Hamza, ya fito da Ali bin Abi Talib, ya fito da Ubaidullah bin Haris bin Abdul Muttalib. Wannan ne yasa wani bature yake cewa mafi yawa masu yaƙi in sun tashi wasu suke sawa a gaba, ba danginsu da 'yan uwansu ba. Amma anan Annabi alaihi salatu wasalam yaƙin da zai na farko, sai gashi ya saka 'yan uwansa da danginsa da na kusa da shi, domin waɗannan duka Banu Hashim ne, ko mafi kusa da shi ya ɗauko mutum uku ya sa. Kuma Allah ya ba su nasara, Hamza ya kashe nasa, Ali ya kashe nasa, shi kuma Ubaidullah bin Haris bin Abdul Muttalibi suka ji rauni shi da wancan su Hamza suka ƙarasa shi, wanda a hanya koma gida kabarinsa yana nan akan hanya, a nan ya wato yayi shahada. Kuma sahabban da suka je wannan yaƙi ana kasa su kashi huɗu.
Kashi na farko akwai waɗanda suka zo suka yi yaƙin, su ne waɗannan sahabbai da muka lissafa 306 a mafi ingancin ruwaya. Kashi na biyu su ne waɗanda ba su zo ba amma an saka su a ciki, kamar Uthman bin Affan, kaga bai zo ba saboda yana jinya, ko kuma irin sahabban da aka tura su su je su leƙen asiri waɗanda su ba su yaƙin ba, irin Anas dan Malik ya zo amma yana cikin masu yi wa Annabi alaihi salatu wasalam hidima. Akwai ma sahabban da aka cire su a hanya, irin su Abdullahi dan Umar, irin su Usama bin Zaid, saboda sun yi kankanta aka cire su a hanya. Sannan akwai kuma waɗanda su kuma sahabban sun zo, wato sun zo kafin a yaƙin ma wasu suka rasu. Akwai kuma waɗanda sun zo, wato su kuma sun masu hidima ne da ba da ruwa da ba da abinci da makamantansu, to da kuma masu leƙen asiri. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya ɗaukaka musulunci da su, ya riƙe addinin musulunci da su, ya taimaki addinin musulunci da su, ya kafa addinin musulunci da su. Domin akwai abubuwa da suka faru a ciki, akwai saukar ruwan da Allah ta'ala yi don ya ƙara masu habbai nutsuwa, akwai gyangyaɗi da suka yi da bacci, akwai saukar mala'iku, akwai abubuwa da yawa da suka faru. Ƙarshe dai Allah ta'ala ya ba wannan jama'a ta Annabi alaihi salatu wassalam nasara. Wannan nasara da sahabbai suka samu, nasarar dukkan musulmi ce, domin da an kashe waɗannan mutanen kamar yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake faɗa, da musulunci daga nan an gama shi. Amma Allah ya ba da nasara, ya ba Annabi nasara, ya ba sahabbai nasara, ya ba dukkan musulmin duniya nasara. Da haka wannan guri tarihinsa yana koma zuwa ga babban nasarar da addinin musulunci ya samu a hannun waɗannan mutane da irin su Annadar bin al-Haris, irin su Uqbatu bin Abi Mu'ayt, irin su Abu Jahlin, ka gani, irin su abin nan da manya-manyan kafiran nan guda 70. Bayan ma an kashe su aka tara su, akwai rijiyar da aka zuba su a ciki, rijiyar ma tana nan. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ku kuka ce da musulunci ba zai ba, yanzu gashi Allah ya kawo ƙarshen ku, musulunci ya ɗaukaka. Suka ce, ya Rasulallah, suna jin abin da kake faɗa? Yace sun fi ku jin abin da nake faɗa. To wannan ya nuna mana cewa lalle mu riƙe musuluncin nan namu da kyau, mu yi shi da kyau. Ragowar cikakken tarihin wannan guri zai zo muku a cikin kundin tarihi wanda kuka saurara. Muna da episode kashi na biyu. Mun zo ne mu nuna muku wannan guri domin ku ga yadda abin, inda abin ya faru, da ma har da sunayen waɗanda mu tsallaka can za mu ga sunayen sahabbai guda 14 da suka yi shahada a wannan guri. Akwai sahabban da suka yi shahada a wannan guri. A duba can duwatsu, saman duwatsun can, mu ga yadda garin yake. Waɗannan su ne sahabban da suka yi shahada a wajen wannan wato yaƙi. Ka gani, walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Asma'u shuhada'u Badar: akwai Umair bin Abi Waqqas, akwai Safwan bin Wahab, akwai Zushmalaini bin Abd Amr, akwai Mahja bin Salih, akwai Aqil bin Bukair, akwai Ubaidatu bin al-Harith, akwai Sa'ad bin Khaythama, akwai Bashir bin Abdul Munzir, akwai Haritha bin Saraqa, akwai Rafi' bin Mu'alla, akwai Umair bin al-Hammam, akwai Yazid bin al-Haris, akwai Mi'waz bin al-Haris, akwai Auf bin al-Haris. Waɗannan su ne mutum 14 daga ɓangaren sahabbai waɗanda ainihin wato suka yi shahada wato a wannan guri. Wannan bayani ne da ke nuna mana musulunci ba a yi shi da wasa ba, ba a kafa shi da wasa ba, ba a ɗauko shi da wasa ba. Ya kamata mu riƙe musuluncinmu aƙidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaqan. Za ka ƙara.
Allah ya saka da alkhairi. Wato idan ka je ka duba abubuwan da ya faru a Badar, shi sa Allah da kansa yake kiransa Yawmul Furqan, ranar rarrabewa. Rarrabewa ce tsakanin gaskiya da ƙarya, rarrabewa ce tsakanin gaskiya da ƙarya. So da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi ya ce jahaz lojo, ya ce ga Jibril ya sako, anan yake nuna na huwa huna masra fulan, anan za a kashe wani, anan za a kashe wani, anan za a kashe wani, kuma duk sai da abin ya tabbata. A haɗe da mu a kundin tarihi na biyu idan an je Kano. Allah ya saka da alkhairi.
Kuma sukan ce shi Badar kala uku ne. Akwai Badar al-Kubra, akwai Badar as-Sugura, akwai Badar al-Wusta. Kuma akwai sunaye guda huɗu da ake kiran wannan guri da shi. Ana kiransa Gazwatu Badar al-Kubra, ana kiransa Gazwatu Badar al-Uzma, ana kiransa Yawmul Furqan, da haka Allah ya mace shi a cikin Alqur'ani. Kuma ana kiransa da suna yau Badarul Qital. Duk waɗannan malaman tarihi sun saka waɗannan sunaye a kai. Kuma insha Allahu makasudin wannan shine haffaza mutane su riƙe addinin musulunci da kyau, da aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa.